Idan yanzu ka fara kallon tashar, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Da take yi.
Eh to, ka san shi wannan hukuma na Nigeria University
Na'am.
Kungiya ce wanda aka kafa ta da tsawon tarihi. Kusan duk abin da aka ce maka ya shafi ilimi na gaba da sakandare, bara ma na jami'o'i, to ita tana da tsare-tsaren da take na haɓaka. In ba ka manta ba, cikin hirarrakin mu a zauren nan mun yi magana irin muhimmiyar rawa da takwarorinta suke takawa a duniya baki ɗaya. Har muka kawo maka misalai na tafiyan 'yan sama jannati. Duka ba komai ba, a harkan makaranta ne na jami'a, na university ne aka samu ilimin da aka yi na tafiya wa'innan. Na sake kawo maka misalai na cewa duka harkan kiwon lafiya da wasu abubuwa da ake samu na kimiyya da fasaha duka ba komai ba ne, harkan abin da Ne.
a jami'o'i ake.
To University Commission na duniya gaba ɗaya su ne suke da hakkin ba da tallafi na magana abin da ya shafi harkan ilimi, wadda suke sayawa na ganin cewa an zuba kuɗi sosai, talakawa sun samu ilimi, in ma ba kyauta ba a same shi rabi da rabi da na kusan wadda za a iya tallafa, bara ma in an samu masu ilimi a ciki, to kusan su za su yi har ilimin su kyauta ne, don saboda an san ta hanyar ilimin su za a iya samu abubuwa da za a ci gaba, ba ma ƙasar da suke ba, duniya gaba ɗaya za su amfana da shi. Har na kawo maka misalai na magana abin da ya shafi jirgi mara matuki na wanda ake kira drone, wanda yake iya ɗaukan bom mai nauyi da trailer take iya ɗauka 30 ton, ya hau sama ya tafi ya je abin da zai ya dawo. Duka kaga kimiyya ne tafi, kuma ta ina? Ta hanyar asibiti. To ita wannan University Commission da muke ita a nan Najeriya, shin wani aiki ta yi na tallafa wa manya-manyan A Najeriya.
jami'o'i a Najeriya?
Ka gani, ba zan ce gashi ba zahiri, don kusan koda TETFund ne da suke tunkaho har da gwamnati da take buga ƙirji da shi na alfahari, duka tsari ne na su malaman jami'a da suka fita, shawarwari da suka bayar ne na cewa dole ne ya kamata, tunda abin da ya shafi jami'a ne, to ya kamata gina ta da gina muhallinta da gina abubuwan da ya kamata ce an kare ilimi wasu malaman nan, to ya dinga zuwa daga wannan wuri da ake samu, wanda da aka tsara ta ana samun kashi da ɗaya na manya-manyan kamfanonuwa, harajin da suke ana tura mata, shi yasa take zama da kafanta. To shin ita University Commission na Najeriya na menene ta yi guda ɗaya na taimakawa? Kaga duka wasu tsare-tsaren da ake yi ba, ni a nawa gani ba wani taimakawa da ta yi wa harkan ilimi tun daga fitar da ita. Amma ba mu sani ba ko masu sauraron mu akwai wanda zai kira mu ya gaya mana cewa ga wani taimako da ita wannan National University Commission ɗin ta yi na nan Najeriya. Don kusan duka wasu abubuwa da kake ganin an kawo da yau jami'a take tunkaho da shi, to malaman jami'an su suka ba da shawari wanda gwamnatin ta iya taimakawa da. To amma ita wannan commission din kusan a kowane lokaci ba za ka ji bayananta ba, sai da bayanan in an zo raba kuɗi, bara ma kuɗin da aka ce gwamnatin tarayya za ta ba wa ita jami'o'i, to lokacin su ma za su ce suna bukatan kaso kaza. Don kusan kowane lokaci idan an ce maka yau ga kuɗaɗe da su wa'innan malamai na jami'a suke magana a kai, to za ga su ma sun yi ƙaho sun fito a ɗauko kashi 30 a ba su, wanda kuma ba wani amfanin da suke yi da shi. To kaga
To shin comrade, batun wannan ƙarin kuɗaɗe na makaranta, wannan roƙo kamata ya tafi zuwa ga ita wannan hukuma ko kuma gwamnatin tarayya?
A'a, ita wannan hukuma ya kamata ita ce za ta tsaya tsakanin malaman jami'a da gwamnati. Wadda tun da aka kafa ta, farkon wanda ya soma zama shugabanta shine Professor Aminu Jibrin. Kuma a shekara 1964 lokacin da aka kafa ta, don ganin cewa abubuwan da ya shafi tun da yanzu kusan jami'o'in da ake da su za su dawo hannayen 'yan kasa. Don haka dole ne irin tsare-tsaren da za a yi, tun da muna da al'adu daban-daban, kuma 'yan kasan su suka san irin tsare-tsaren da za a yi yadda ilimin zai bunkasa. To shi yasa aka fitar da ita wannan University Commission din, daidai da wanda aka samu dama a Ingila, daidai da wanda aka samu a Amurka, da wancan tsohuwar kasa na kimiyya da fasaha, Soviet Union. Duka wa'innan abubuwa da an yi aron su ne daga can, amma aka so a goge shi a yi amfani da shi irin na kasan nan. To ita wannan hukuma na University Commission ita ce ya kamata a kowane lokaci tana kira ga gwamnati kan yadda za a yi a samar da ilimi mafi sauƙi da kuma yadda ake ganin inganta harkan ilimin, barin ma kimiyya da fasaha.
Wadda za a kawo da za a mora a ƙasar nan, har za a fitar da shi wasu ƙasashe a sayar. Harkan ilimi ne duka wannan na university. To shin ina ta shiga? Ba inda ta shiga, ba ma wani maganganu da take kai. Ƙarshe ma ai yadda kake ganin zargin da su wa'innan malaman jami'a suke shi yana nuna cewa su wa'innan University Commission sun yi na'am ɗin da kare kuɗaɗen da.